A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Hayalale, hayalale, hayalale.
Amma alaikum. Yaya, ka bani izini in fita neman yarinyar nan. 'Yan sandan nan ba abin da suke yi in ban da cin kuɗi.
Haba Siddiqa, kin san aikin post kuwa? 'Yan sandan nan suna iya ƙoƙarin su, wallahi suna ƙoƙari ba dare ba rana akan aikin neman Hafsa.
Ba abin da suke yi, yarinyar nan jikina na bani, tana cikin tashin hankali yaya ne.
Siddiqa, Siddiqa. Oh God of heaven.
A daren farko, a daren farko.
Ranke daɗe, DPO ya ce ka a saki wannan yaron da ya haura gidan Alhaji Mati, a ci gaba da tsare shi.
Oh, ok, sai a ci gaba da tsare shi ai.
Wallahi ku 'yan sandan nan ba ku da amfanin komai. A ce an sace mini yarinya har zuwa yanzu ba abin da kuka yi a kai, eh? Ya za a yi a yi haka?
Eh, kin san me kike faɗa kuwa? Eh, nan fa a gaban hukuma kike fa.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya.
Sadiqa, wani irin rashin tunani ne da rashin hankali. Ina cewa ki tsaya ki jira ni ba ki tsaya ki jira ni ba. Wai me yasa mata suke da ƙarancin tunani ne, officer? So da yawa idan suna yin abu sai su dinga yin abu hauka hauka.
Yaya, ka yi haƙuri. Wallahi ni raina ne kawai ya ɓaci.
Alhaji, dama akan kes ɗinka ta zo?
Wallahi kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita ce ta raini Hafsa, shi yasa ga take harzuka.
Gaskiya sai ka ja mata kunne, Alhaji, don ta zo tana gaya mana magana da ya bata mana rai a nan.
To ba komai in Allah ya yarda. Please, Inspector Galadima na ciki?
Eh, Galadima yana ciki.
Zan iya ganin shi?
Eh.
To na gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inspector.
Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Ina gajiya.
Alhaji, lafiya dai na ganka ba tare da mun neme ka ba?
Wallahi ai zuwan nima ga baki ɗaya ba da shiri na zo ba. Wannan kanwata ce. Ta ɗaga hankalinta. Ta hana mu mu zauna lafiya. Ta kama hanya ta zo nan police station. Ta tsaya a kan kanta wajen yaranka ta dinga ci musu mutunci akan yanayin tafiyar hawainiya wai da binciken ku yake gudanarwa. Wallahi.
Kamar yaya? Alhaji, tana nufin binciken namu ba ma yi ne ko bai mata ba?
A'a inspector, ka yi haƙuri, kar ka misunderstanding ɗinmu. Abinda take kallon abin shine kamar abin tafiyar hawainiya yake yi, an kasa gano yaya ina Hafsa take, a wani yanayi take ciki. Ka san halin mata su ɗaga hankalinsu akan abin da bai kai haka ba. Shi ne na zo bayan mun na ba su haƙuri ya ce to tare ko in zo mu gaisa da kai tunda kai kake gudanar da binciken.
Alhaji, kar ku ce za ku yi fushin ɗinmu. Idan kuka ce za ku ringa yin wannan abin na gaggawa, to gaskiya binciken nan ba zai tafi yadda ake so ba. Komai ana bin shi ne a tsanake cikin hankali. Ba mu da wai gaibu balle mu ce ga inda yarinyar nan take. Bincike shi yake tabbatar da taimakawa a komai.
Yanzu ba binciken ne ya sa muka samo tsohuwar budurwar shi surukin naka da zai aura da ba, amma ya yaudare ta ya auri Hafsa. Bincike ai ya binciko mana ita, muna zargin ta yanzu kwana da kwanaki tana hannunmu.
Inspector, kana nufin cewa wannan yaron Adnan yana da budurwar da yake so har ta kai ga maganar aure shine ni ban sani ba?
To hakan kenan, tunda bincike abin da ya tabbatar kenan.
Ikon Allah.
Alhaji, ka ce wannan ƙanwar ka ce.
Wallahi uwa ɗaya uba ɗaya kuwa. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Amma Alhaji, me yasa gaba ɗaya tun a farkon faruwar wannan abin da ba da report da binciken da muke sunanta bai taɓa shiga ba? Ya kamata da an gaya mana ita, domin ita kanta akwai tambayoyin da ya kamata ta amsa mana. Tunda dai I'm sure ba ita ta haife ta ba. Komai mai iya faruwa ne.
Kaman yaya?
Abin da nake nufi Hajiya, me alaƙar ki da ita Hafsa?
A Hafsa ya ce a gurina, kuma akwai so da ƙauna da kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita.
Kin taɓa haihuwa?
Ban taɓa haihuwa ba, wannan kuma me ya kawo wannan tambayan yallaɓai?
Amma Inspector, ni sai nake ganin kamar dan na baka damar ka binciko min halin da 'yata take ciki tana ina, bai baka damar ka fito kana min irin wayannan tambayoyi wa kanwata ba. Bincike bai zama kamar hauka ba ai.
Alhaji, aikinmu ne dole mu yi. Ko kai bincike ya kama a bincike ka, za mu bincike ka balle ƙanwarka. So, ƙanwar Alhaji, saboda baki taɓa haihuwa ba, wannan ya saka kika je kika yi kutun kutun kika haɗa wannan makircin kika ɓoye masa ya don kina baƙin ciki.
Kamar yaya? Me kake nufi?
Ina nufin ke muke zargi da ɓatan Hafsa.
Wallahi Inspector, wannan al'amari yana ɗaga min hankali kuma yana bani mamaki.
Me abin mamaki a cikin wannan abu, Alhaji?
To abin mamaki shine Hafsa dai ‘yata ce, ni na haife ta. Sadiqa kuma ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kuma Sadiqa ita ta raina Hafsa. Shaƙo su ta kai mutukar shaƙuwa, shi sa abin yake bani mamaki idan har zaton ka yana nuna akan ita Sadiqa.
Alhaji, ita ta haife ta?
A ba ita ta haife ta.
Alhaji, bari in baka wani labari da zai matuƙar ɗaure maka kai ya kuma baka mamaki. Kaga wannan gurin namu?
Na.
An kawo mana kes da in ka ji sai kanka ya tsawa. Uwa ce da ta haifi ‘yarta ta yi kidnapping ɗin ‘yarta ta. Kuma ta karɓi ransom money a hannun uban ‘yar, wato mijin nata. Uwa, balle kai kana magana wai ƙanwarka da ‘yarka. Alhaji, wannan ba abin mamaki ba ne. Zamanin nan ya ɓaci fiye da tunaninka. Alhaji, kai dai ka bar mana komai a hannunmu. Za mu ci gaba da bincike. Ita kanta ƙanwata ka za mu ci gaba da bincike da bibiyarta ƙarƙashin ƙasa. Kuma za ka ji abin da zai je ya dawo. A je ci gaba da haƙuri da kuma addu'a Allah ya bayyana ta.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin amin Alhaji.
Inspector, na gode.
To na gode Alhaji, A gaida gida.
Na gode. Amin.
Me ake ciki ne game da batan matarka, an ganta?
Eh to, labari dai shine ana zaton wuta a makera aka same ta a masaka.
Kamar yaya?
Mama, sun sake kama Maryam. Sun ce akwai hannunta dumu-dumu a cikin batan Hafsa.
Sun kama Maryam? Duk bayanin da ta yi musu ba su gamsu ba sai da suka sake kama ta?
Mama, to aikin san bincike na 'yan sanda. Kuma na san da zarar suka gama bincike suka tarar babu hannunta, sakinta za su yi, mama.
Wannan ai ba bincike ba ne, wannan ai zalunci ne, kuma wallahi Allah zai saka mata adana.
Mama, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai daidaita.
Ba wani komai zai daidaita, da kana son ya daidaita wallahi da baka bari an kama ta ba, kuma wallahi sai Allah ya saka mata.
Wallahi mama, babu hannuna a ciki. Ban ma san an kama ta ba. Sai da na je police station ɗin nan in ji yaya ina aka kwana, sai suka ce da ni ai bincike ya juya, sun sake kama Maryam.
Ok, to bari in gaya maka, idan ma har da sa hannunka a ciki, To ka je ka gaggauta sa a cire ta. Idan baka gaggauta sa an cire ta ba, wallahi tallahi sai na saba maka.
Mama, mama, mama.
Hajiya, sai kin cire damuwa a ranki. Bincikenmu ya nuna mana cewa damuwa ne da ɓacin rai ya jefa ta cikin halin da take ciki. Jininta ya hau sosai.
Mama, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne, dan Allah ki yi haƙuri. Ki bi duk maganganun da ya faɗa likitan nan. Dan Allah mama.
Sai ta cire damuwa, idan ba haka ba kuma za a samu matsala babba.
Subhanallah, subhanallah. Insha Allah zan cire.
To yana da kyau haka. Akwai maganin da na rubuta zan baka, in ka je sai a sai mata a bata ta riga amfani da shi.
Ba komai. Thank you very much, doctor.
Lafiya.
Ji mana da Allah. Na ga kamar daga cikin gidan nan ka fito ko?
Eh, daga cikin na fito.
Ya, mai gidan yana ciki ne?
A ban tabbatar ba wallahi, sai dai in duba ma.
Ok, da Allah ka duba min shi. Ka ce yayi bako.
Shikenan.
Ka ce sabo da kaza ne.
To shikenan. Layi baya nan, an ce ya fita.
Ya fita?
Ya fita.
Ok, bari zan neme shi a waya.
To shikenan.
Na gode ko?
Aha.
Gani.
Ya Adnan. Ya kamar kana mamakin gani na kuma.
Kaga, ka ce da ni in zo. And na yi respecting kiran da kai min, shi yasa na zo. Menene?
You behave like kamar baka sanna ba kuma fa.
Da Allah wai menene ka gaya min, gani a gaban ka, menene?
Adnan, ka manci alaƙar da ke tsakaninmu da kai ne kake wannan behaving din?
Babu wata alaƙa take tsakanina ni da kai.
Babu?
Babu.
Ka manci cewa sirrinka na hannuna?
Sirrin nawa da ke hannunka, ka bankaɗa shi duk duniya su ji. Baran gaya maka, alaƙar da take tsakanina da kai babu ita a yanzu, ta gudu, an warware ta. Da haka kowa ya kama gabansa, babu kai, babu ni, babu ni, babu kai.
A baka isa ba, ai yanzu ko muka ƙulla alaƙa. Na rantse da Allah in na bankaɗa sirrinka ya zama dole sai an ɗaure ka.
To in aka ɗaure ni sai me? Ko goron aka ɗaure shi kwanshe shi ake yi. An baran gaya maka, do your worst.
Is that what you say?
Na ce do your. Barka dai.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Adnan, kan maganar da ya ɓatan matarka ce ta dawo da ni.
Allah ya bayyana ta.
Amin. Adnan, sai ka ba mu haɗin kai 100% sannan hakan mu zai cimma ruwa. Rashin haka ba za mu cimma gaci ba.
Ranka ɗaya, ina ganin ba ku da matsala da ni. Ai tun daga farkon kes ɗin nan nake ta ba da haɗin kai kuma har izuwa yanzu. Kuma in wani abun ma ake ta buƙata daga gurina, ranka ɗaya, a shirye nake in ba ku duk irin gudunmuwa da kuke nema.
A Adnan, zan so ka buɗe tunaninka, ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka. Hafsa ko a gidansu ko wasu abokan mu'amala ba ta da wani mutum da ba sa shiri suka rigima ko kuma makamancin haka?
Ranka ɗaya, ba na jin gaskiya. Ba na jin na san wani mutum da suke takun saƙa da Hafsa, ko kuma Hafsa take takun saƙa da shi.
Ba na ji gaskiya.
To kai fa, makamancin haka bai faru da kai ba?
Ni ranka da yayi, yawanci za gani tun da na taso bani da wani abokin faɗa ko kuma wanda zan iya kullata. Eh, ba na jin dai gaskiya.
To amma wane ne wannan na ga yanzu kuna mujadala da shi?
Ranka ya Zayyani ne ai.
Wane ne shi gare ka?
Wannan abokina ne, kuma babu irin wannan alaƙar ta rashin jituwa tsakaninmu da shi. Mukan yi haka in za mu rabu wata ran ma sai ga kamar za mu yi faɗa, amma duk irin sabo ne da aka taso. Babu komai tsakaninmu. Wato ranka ya daɗe, ni fa a duniyan nan ba wanda nake ji nan taɓa samun matsala da shi akan Hafsa sai Maryam. Ita ma Maryam ɗin, dan Allah dan Annabi ranka ya daɗe, ina neman alfarma dan Allah a bani belin ta mana.
Me yasa kake so a sake ta?
Wato ranka ya daɗe, ka san rayuwa. Wallahi tun da mahaifiyata ta samu labarin abin da aka yi wa Maryam tana kuma hannun ku har ma kun riƙe ta. Yanke jiki ta faɗi. Ranka ya daɗe, ka san mahaifiya, ka san ya take. Yanzu da ka gani wallahi da ƙyar muka samu ta, tana faɗuwa muka kai ta asibiti, amma yanzu alhamdulillah. Shi yasa na ce dan Allah a taimaka mu.
No, Adnan. Ba zai yiwu ba. Da haka doka ta ce, ai da ba za ka taɓa ganin an tsare masu laifi ba. Ba haka law and order yake ba. Ina fata ka fahimta.
To ranka ya daɗe, na ji na yadda, amma dai in dai da hali ai shi yasa na ce alfarma nake nema a gurinka, kuma na san za ka yi min. Ko dan saboda mahaifiyata ai min wannan alfarmar.
Adnan.
Na'am.
Wace ce kuma ƙawar Maryam da ka sani?
Ƙawar Maryam da na sani dai, yawwa. Ranka ya daɗe, akwai Zubaida. Eh, Zubaida.
Zubaida.
Eh.
A ina take?
A Maiduguri. To ina zaki je ne?
Gida zan tafi mana.
To ai mama, ga inda ne fakin mota can, mu je mota in kai ki.
To ai ba zan shiga mota ka ba ne ba, kuma zan shige shi ba har abada.
To mama, mota ta?
Tuhuma ta wai kake?
A'a mama, Allah ya baki haƙuri, ba tuhuma ki nake ba, amma dan Allah laifin mene miki da ba za ki shiga mota ta ba?
To ai san zuciya shi ya baka motar, kuma san zuciya ya sa ka juya Maryam baya, ka butulce mata, ka zama butulu, ka yaudare ta, ka wulaƙanta ta. To ni ko me zan yi da motar ka, me zan yi da abin da yake hannunka? Saboda haka gida zan tafi, ba zan shiga ba. Adanan.
Mama, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar anan. Idan muka koma gida sai mu yi. Dan Allah ki haƙuri.
Adanan kenan. To kai da wata ba da ni ba. Sha sha sha, mara hankali, butulu.
Mama! Mama! Mama!
Malam Nura.
Yallaɓai.
Aiki ne ya ƙara dawo da mu gurinka.
Aiki.
Eh, da Allah akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu sani a game da Maryam.
Wannan kuma wane irin tambayoyi ne kuma?
Wato, muna son mu san ƙawayen Maryam nawa ka sani da Allah.
Maryam tana da ƙawaye da yawa.
Ke? To amma cikin ƙawayen nata da waɗanne ta fi shaƙuwa, irin kusancin nasu ya kai kusanci? Ɗan tuna tuna dai.
Sun fi shaƙuwa da Zubaida.
Zubaida. A ina take ta Zubaida? Sajan.
Yes, sir.
Wannan gidan ba shine ran nan da daddaren muka kawo yarinyar nan da muka ƙwace ta hannun ɗan shaye-shayen nan ba?
Ƙwarai ma kuwa, nan ne ranka dai.
Knock.
Lafiya?
Lafiya.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.